Bismillahir Rahmanir Rahim. Fansar Mahaifi kashi na 14. Ta ce sau da yawa yakan gaya mana cewa ya fi tuna maƙiyansa akan masoyansa. Hakan yana da tabbacin cewa ya tara maƙiya masu yawan gaske, kuma akwai wanda ya yi wa wani abu wanda yake ganin ba zai taɓa mantawa a rayuwarsa ba. Ƙwarai da gaske, maganar ki gaskiya ne. Ya tara maƙiya masu yawan gaske, saboda yana da wata ɗabi'a a rayuwarsa. Harkan kasuwancinsa shi ya tara masa wannan maƙiya. Kuma mu ma da ke gan mu nan, dalilin wannan ɗabi'a tashi za mu yi aiki a kansa. Shikenan, Allah ya taimaka yaro. Amin. Mu bari mu zo mu koma. Iya wannan abin da muka samu ma ya wadatar da mu. Shikenan, sai an jima. Bayan sun fito, ya dubi Shamsiya ya ce, Shamsiya, ya kamata a ce a yau ne fa za mu bar ƙasar nan. To amma yana da kyau sai mun zauna na san nawa ne ku tattaro ku taho da su. Saboda ni yanzu a akawun ɗina kwata-kwata ragowar kuɗin ba zai wuce miliyan 1 ba. Kuma a yanda na fahimci wannan mutumin ba ƙaramin ƙazamin kuɗi yake da su ba. Saboda masu jita-jita ma suna maganan kuɗinsa ya kai tiriliyan 300. To, wataƙila iya abin da suka sani a shekarun baya ne ba a zuwa yanzu ba. Kuma duk wanda za ki ji ana jita-jitansa wataƙila ya fi haka ko kuma bai ƙarasa gurin ba. Haka ne, Mansur ya faɗa ya ce, Ogani ina ganin duk wannan abin da za mu tsaya mu tattauna a kai, mu fara zuwa masauki tukuna inda za mu zauna. Ya ce, Mansur, ba mu wani masauki ya za mu je za mu zauna yanzu. Abu ɗaya dai, bari in shiga yanar gizo na nema mana idan akwai jirgi mai tashi yau wanda zai tafi USA. Kawai, gwara mu cilla can idan mun je ma samu hotel ɗin da za mu zauna sai mu tattauna yadda ya kamata. Na gama tsara dukkan yadda za mu bi hanyoyin da za mu shiga jikinta. Babban daman matsalan shine sanin abubuwan da take la'akari da su. Kuma na riga na gama tsara komai. Idan mun je, ita Shamsiya za ta ke shiga makaranta a matsayin kamar ita ma ɗaliba ce. A haka har za ta shiga jikinta ta zama kamar ƙawarta. Daman can an ce akwai tana da ƙawa a can, kuma tare su taso tun daga nan, duk abin da za su yi tare suke yi. Dalilin da ya sa duk ƙasan da ta je karatu, to tare da wannan ƙawar nata take tafiya. Wace ce mai gida? Shamsiya ta tambaye shi. Sunan ƙawarta Asiya. Bari in tura miki hotunan su da na ita Firdausin da na ita Asiya. Ki ƙare musu kallo ta yadda duk kowane irin shiga ne ki je ki tarar da su, za ki iya fahimtar su, za ki iya gane su. Shikenan mai gida. Nan ya tura mata hotunan, nan su tara daidaita, su shiga a cikin daidaitan ya bincika. Eh, akwai jirgin da zai tashi, amma fa cikin dare ne zai tashi. Saboda haka ya yanka musu tiket na tafiya, su fara jiran lokaci. A tunaninsu asibiti za su koma, amma sai su ga ya cilla su can wata nahiyar daban sun tafi. Nan ma da su je ƙara tambaya suka yi game da sanin wani abu da ya shafi Alhaji Zakari Ya'u Baba. Gaba ɗayansu sun tabbatar da ogan nasu wannan abin da ya ɗauka mai mahimmanci ne a gare shi, tunda ce ya shafi rayuwar mahaifi. To ya masa riƙo, riƙo na gaske ne, domin duk wata katanga da yake ganin za a samu matsala yana ƙoƙarin toshe ta tun kafin su rungume al'amarin gadan-gadan. Shamsiya ta ƙara kwantar da hankalinta don ganin Mansur.
Shi ko a jikinsa duk abin da Usman ya ce ya yi, yi shi yake yi hankalinsa kwance, saboda haka ita ma sai ta kwantar da hankalinta. Har misalin ƙarfe 6 na yamma a can asibiti, Malam Saminu bai farka ba. Yusuf, Sani suna jiran dako kuma suna zuba ido ko za su ga Usman ya dawo. Domin a zuwa lokacin Sani ya lallashi Usman, ya lallashi Yusuf, ya fahimtar da shi abin da yake ƙoƙarin yi wanda suke so su yi tare da ɗan uwansa, to fa ba daidai ba ne. Bai kamata suna asibiti su zo suna cacan baki har ta kai ga ya ɗaga hannu ya mari ɗan uwansa. Wannan kuskure ne. Ya fahimci hakan kuma ya tabbatar da cewa ƙwarai ba da gaskiya. To amma abin da ya ƙi yadda da shi shine ta yaya a matsayinsa na ɗa wai zai yi fatan mutuwar mahaifinsa. Wannan abin shine ke ƙona masa rai, amma duk da haka yana so Usman ɗin ya zo su shirya, domin bai kamata suke yin gaba ba. Gashi kuma mahaifinsu yana halin gargaran mutuwa. Kamata ya yi a ce hankalinsu yana haɗe, ko da mahaifin nasu zai rasu ne, ya rasu a cikin farin ciki. To shiru-shiru bai shigo ba, har ta kai ga an yi sallan isha, babu shi babu labarinsa, kuma ko kiran wayarsa suka yi tana shiga amma baya ɗauka, domin ya sanya ta a silent. Kawai suna cikin masallaci suna sallah, suna jiran lokaci na tafiyarsu. Sun yi sallah sosai, yayin da ita kuma Shamsiya suka yi ta wani restaurant ta zauna tana jiran su bayan ta musu odan abincin da za su ci. Sai da su tun bayan sallar isha sai da suka yi kusan ƙarfe 9, sannan suka fito daga masallacin su wuce restaurant ɗin, sun ci abinci sun natsa. Misalin ƙarfe 10 suka hau a daidaita sahu suka nufi hospital. Lokacin da su je, Yusuf ya taso ya miƙa Usman hannu, Usman ma ya miƙa masa hannu suka gaisa. Daga shi Hassanin tambayarsa suke, ina ka shiga? Shi kuma tambayan da yake musu, baba ya tashi? Kai su girgiza masa, hakan yasa jikinsa ya ƙara yin sanyi. To yaya, likitocin sun duba shi kamar yadda suke za su duba shi? Har yanzu ba su zo sun duba shi ba, sun ce ba matsala ba ne, tunda dai numfashinsa yana fita daidai a na'ura. To shikenan, daman na zo na masa sallama ne, kuma na muku sallama, saboda yau ne tafiyar tamu, kuma ma yanzu, domin jirgin mu nan misalin ƙarfe 11:30 zai iya ɗagawa. Saboda haka, don Allah mu yafi juna, duk wani abu da na yi muku don Allah ku yafe mun, da wanda na sani da wanda ban sani ba. Nan Yusuf ya rungume shi a jikinsa yana faɗin, babu komai ɗan uwa, komai ya wuce, kar ka sa komai a ranka. Ya ji daɗi sosai bayan ya sake shi, shi ma Sani ya rungume shi yana faɗin, Allah taimake ka, Allah taimaka, tunda ka kafe akan wannan aiki, fatan mu dai ka samu nasara. Amin, na gode yaya, wallahi iya haka ma da ka faɗa, na ji farin ciki kuma na ƙara ƙarfin gwiwa ya ƙara shiga ta tunkaran wannan aiki da na sa a gabana. Daga nan suka yi sallama suka fito, wani a daidaitan suka ƙara tsara. Daga nan sai babban filin jirgin da ke garin Kano. Lokacin da su je ƙarfe 10 da 'yan mintuna, a nan suka tsaya suka ɗan samu abin da za su ɗan ci su sha, su zauna kuma zaman hira har lokacin da aka kira su. Daga nan su tashi suka shiga jirgi cikin fasinjoji, kowa ya hau kujerarsa, sannan a fara kuma shirye-shiryen tafiya. Wannan ke.
Idan mun koma ƙauyen Ingawa, Malamin Sunusi ya yi shiru yana jiran dawowan Yusuf Sani tare da gawan mahaifinsu, domin har ya fara yaɗawa ai Malam Saminu ya rasu a asibiti. Domin ɗansa Yusuf ya zo ya fara tambayansa ko yana bin sa bashi ne. Jama'a da yawa sun fara taruwa a ƙofar gidan Malam Saminu tun ana zuba ido misalin 11, 12, shiru har ta kai ga dare ya shiga, amma babu shi, babu alamunsa. Washe gari da sassafe jama'a suka zo domin sun yi tsammanin cikin dare za su shigo da gawan, amma babu su, babu alamunsu har azahar. Daga nan kowa ya ji haushi. Idan sai wa Malam Saminu, Malam Sunusi magana, sai ya ce watakila ko a can birnin ne za su sallace shi. Kowa sai ya yi tsaki yana faɗin sun san da haka amma su sa ka zo ka tattaro mu. Kowa ya kawo complaint ɗin dalilin da ya sa abubuwan da ya tsayar da zai yi ya zo. Haka za su karkaɗe rigunansu su wuce. Shi ko Malam Sunusi ko a jikinsa babban burinsa shine idan su Yusuf sun dawo ya ba su kuɗin da ya ce babansu ya ba su ya riƙe gidansa, ko ‘yan haya ne sai ya zuba. Idan kuma ba haka ba, to sai dai su su zauna su ci gaba da haya suna biyan sa duk kuɗin wata a gidan, ko kuma su cika masa kuɗin da ya ce mahaifin nasu zai ba shi. To wannan kenan. Salma tare da ɗan ɗanta suna zaune a gida suna jiran dakon dawowan mijinta da ‘yan uwansa da babansu, domin lokacin da ya zawo zai koma ya gaya mata aikin za a yi kuma insha Allahu zai tashi lafiya. Ita ma ta daɗe tana addu'o'i akan Allah ya ba da nasarar aikin da za a yi. Daga nan kwana ɗaya da komawansa ta fara ganin mutane suna taruwa a ƙofar gidan nasu. Ba ta san me yake shirin faruwa ba, sai washe gari da ta ji take jiyo hayaniya a ƙofar gidan, ta fito domin jin me yake shirin faruwa ne, ko dai sirikin nata ya rasu ne. Tana zuwa maganganun da ta ji ana faɗe ya ɗaure mata kai, ya sa gabanta faɗuwa, zuciyarta ta hautsi ne, jininta ya hau, ƙafafuwanta su fara karkarwa. Nan ta samu bango da ƙyar ta dafe, ta samu guri ta zauna a nan zaure. In banda inna lillahi babu abin da take kira. Ta daɗe a haka sannan ta samu ƙwarin gwiwar zaro wayarta ta kira mai gidanta. Bayan ta shiga ya ɗaga, ko sallama ba ta yi masa ba, ta ce, ya ƙarin haƙuri kuma? Ta can ɗayan ɓangaren ya jefo mata tambaya, wane ƙarin haƙuri? Me ya faru? Me muka rasa? Wane ne? Duk tambayan ya yi mata ne a cikin ƙanƙanin lokaci kuma ba tare da ya jira ta amsa masa ko da tambaya ɗaya ba. Yanzu nan nake jin jama'a a nan wai suna jiran za a kawo gawan baba, wai ya rasu tun jiya, kwanan keso ma ya a nan. Yanzu nan nake ji. Ƙarya ne, baba yana raye, kuma tun da ai masa aiki ma har yanzu bai farko ba. To masu saurare, za mu kwana a nan. Kamar yadda nake gaya muku cewa sunan channel ɗinmu shine Farar Aniya TV. Ku riƙa mana subscribing, kuna mana sharing zuwa cikin group group naku, kuma kuna danna mana liking. Danna mana liking, sharing shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa wajen kawo muku littattafai akan lokaci. Na gode, na gode. Da ƙarshe ina yi wa 'yan cikin wannan group namu farin ciki.
Shekara.